Kullum ko da yaushe guri mu mu kawo muku abubuwan da za ku samu ci gaba da amfanuwa a cikin wannan channel ta Dangi Tech. To yau ma insha Allah za mu ci gaba da bidiyo akan Pi Network, wanda can baya mun yi bayani akan Pi Network har bidiyo biyu, da wanda zaka rijista da kuma wanda zaka verify na phone number ka da email da Facebook. To yau insha Allah za mu maka bayani yadda zaka je kai KYC, wanda dole idan baka yi wannan ba, ba za ba kai ba KYC. Dole sai ka yi wannan gyare-gyaren sannan zaka je kai KYC. Saboda haka a koda yaushe muna tuna muku ga kumanci da mining, ku ga kumanci da mining. Wanda bai yi ba kuma ya je za mu ajiye mishi bidiyo nashi a description da wanda zaka komi da komi. Saboda haka gara kumanci da yin mining. Mining na da matuƙar amfani. Saboda haka mu fara aikin. Amma kafin mu fara aikin, ɗan uwa, kada ka mance da ya muna subscribing da liking da kuma share in wannan bidiyon zuwa social media. Saboda haka mu shiga cikin bidiyon. Yanzu na farko dai zaka fara zuwa Play Store ka rubuta wannan suna, gashi nan Pi Browser. Kuna gani ko? Gashi nan sunan gada na rubuta sama. To kana rubutawa za a nuna maka ita haka, ka install enter. To kana install enter kawai sai ka ƙyale ta, sai ka koma cikin Pi Network ɗinka wanda ake amfani da shi ake mining. To ko da yaushe mai wannan cikin haka da kamanci da mining. Mining na da matuƙar amfani. Yawwa, sai na farko abin da zaka zuwa, kana zuwa nan zaka ga an maka haka, wallet tutorial, mainnet checklist. Sai ka taba wannan mainnet checklist in ga gashi nan. Kana taba shi kamar haka, za ka ga an kawo maka abubuwa, gashi nan 1 2 3 4 5, gashi na 4 5 har 6. To ga sunan dai. To wannan ne idan ka ɗauko wallet, idan ka ɗauko wannan wallet inda muka ce ta Pi Browser ɗin ne, to ba sai ka taɓa shi ba wannan na farkon. To sai ka zo ka taɓa wannan create Pi wallet, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, kuna gani ko, zai nuna maka rubutu haka. Sai ka taɓa wannan ne sign to find, sai ka rubuta shi Pi Browser kenan. Kana taɓa shi zai kawo maka wasu koki kamar haka. Ok, to kana taɓa shi nace maka zai kawo maka fuskoki kamar haka. Gashi nan na chat Pi, gashi nan na wallet Pi. To wanga na biyu din wallet Pi, wallet.pi, shi zaka taɓa wannan na biyu kenan. Kana taɓa shi zai ɗan loading, sai ka ɗan jira shi. Kana taɓa shi haka, to zai nuna maka haka. Kuna gani ko? Zai nuna maka idan da ma kana da wallet ɗin, sai ka taɓa nan wajen, kana so ka je ka dibo ta. Yawa, idan kuma kana kai sabo ne, sai ka taɓa wannan generate wallet. Sai mu taɓa shi kamar haka. Wanda za mu ɗan jira shi kaɗan. Ok, kana taɓawa zai kawo ka haka. To kuna gani ko, wannan ne da kuke gani ga sunan mun kulle su. To dole kai ma ka kulle naka, saboda wannan abin zaka je kai screenshot ne kuma kai copy din su. Kun gane ko? Wannan ne su abin ga yanka na wallet ɗinka, wannan ne passphrase ɗinka ne kenan ne. Kuna gani ko? Gashi nan ne, gashi sun ce your wallet is successful create, aka create in. To wannan ne wa'yan ga sunan abubuwan, ga sunan ne da kun ga mun kulle. To kai ma dole ka je ka aje naka. Akwai Telegram, zaka iya buɗe Telegram domin shi yana aje kaya, ko kuma ka je cikin Gmail ɗinka ka aje su, domin wa'annan abubuwan su adda amfani. Idan sun faɗi ka wallet ɗinka ce ta faɗi kuma ka kira gawa, to sai ka zo nan ne ka yi copy in su, gashi nan. Sai ka zo nan ka yi copy in su, gashi nan inda ka sa copy. Kana yin copy in su, sai ka je ka samu waje mai kyau ka aje su inda ka san ba su taɓa bacewa. In rubuta su za ka yi mami har da screenshot ka gama da shi kamar haka. Kuna gani ko? Ka ƙara da screenshot kuma ka yi copy in su domin ka je ka ɓoye su ka aje inda ka san baka mancewa. Yawwa, gashi nan, kuna gani ko? Gashi nan mun yi copy in su, mun yi komi da komi. To sai ka zo ka taɓa nan wajen, gashi nan da use, gashi nan da ko use fingerprint, gashi nan da. To sai mu taɓa shi kamar haka. Yawa, zai nuna mana continue kamar haka, sai mu taɓa continue. Yawa, kana taɓa wannan na ƙasa ɗin inda za ka nuna maka use fingerprint. To kana taɓa sai ka sa fingerprint ɗinka inda su zaka amfani, inda ba da su zaka amfani ba, za ka ga wani rubutu can ƙasa. To sai ka rubuta shi ka link, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka haka, zai kawo maka copy. Yana nuna maka copy, za ka ga an nuna maka send, you have sent, you have saved your passphrase. To kana ganin haka nan sai ka taɓa ka ce yes. Kana taɓa zai nuna maka haka. Kuna gani ko? Gashi na abu biyu kun kuna ganin mun kulle namu. To kai ma dole ka kulle naka, ga ka bari kowa ya gansu. Sai ka taɓa nan I save passphrase kawai, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, gashi nan zai kawo maka haka, unlock with passphrase.
Gashi nan unlock with fingerprint. To mu yanzu zamu kulle da wannan da duk zamu amfani da su zamu yi. To yanzu sai mu zo mu yi abin ga su nan, pasting su nan. Kuna gani, ga su nan mu yi pasting su. Muna yin pasting, sai mu zo mu taɓa nan wajen. Muna taɓa, za mu jan jira shi. Muna gama jira, gashi nan yanzu mun creating wallet ɗin mu. To yanzu wallet ɗinka, ga wallet ɗinka nan da sun ka baka, wanda in za a tura maka Pi Network, wani zai tura maka, to da shi wannan zaka amfani da ita, zaka amfani wannan. To ita ma sai ka zo kai copy ɗinta. Amma bari mu je mu fara ajiye wannan abun ga ɗin passphrase ɗin. Ok, kamar da kake gani, gashi nan mu yanzu mun yi copy namu, sai mu zo mu yi copy ɗin wagga wallet ita ma domin mu aje ta, domin idan za a tura mana Pi ita ma za mu yi amfani da ita. Gashi nan mun yi copy. Idan kuma baka so kai copy tun normal ne, sai ka zo ka taɓa continue. Gashi nan mun taɓa continue kenan. Sai ka ɗan jira. To kana jira, gashi nan ne ya nuna maka, gashi nan ne "Your device is support fingerprint", gashi nan. To sai ka zo ka taɓa nan da close ɗin ga. Muna taɓa, gashi nan, kuna gani ko? To gashi nan normal, yanzu mun yi create wallet ɗin mu normal. Gashi nan komi da komi, kana gani ko? Gashi nan kana so ka yi fingerprint, in kana so ka yi mi, idan kana so ka ga passphrase ɗinka wa'annan ne da ka aje, to sai ka taɓa nan show. Kana taɓa show, ga sunan za ka gan su normal. Ƙara yin copy ɗin abin ka idan kana so. Ok, bayan ka kammala nan wajen, ka kammala komi da komi, to wannan nan zaka tura, kuma nan za a turo maka dunnan. To amma nan ba za mu yi bayani ne ba, kawai dai za mu yi bayani abin da ya muhimmanci yanzu. To bayan ka kammala kawai sai ka koma baya can wallet ɗinka ke, ka koma can gaban Pi ka kenan. Ok, sai ka yi back. Gashi nan kuna gani. To yanzu gashi nan mun yi back, za mu koma can cikin ma'ana Pi ɗin mu kenan ne. To kana dawa cikin Pi ɗinka kenan, kun ga yanzu kenan na gashi mun ɗauko Pi, gashi nan mun ɗauko Pi Browser, gashi nan an muna good nan ne, kuna gani ko? To gashi nan shi ma wanga na biyu ɗin mun creating wallet kenan, shi ma an muna good, kuna gani ko? To gashi nan wanga kun ga ba muna good ba, gashi nan an ci an samu not confirm. To sai mu je mu confirm na wallet ɗin mu kenan ne, sai mu taɓa nan wajen. Muna taɓa, to wallet ɗin can da ka yo abin ganga, yanzu na za mu sa wallet ɗin mu kenan ne, kuna gane ko? To yanzu passphrase ɗin ka wa'annan ne da muka ce maka kai copy in suka aje su, to su zaka zo ka sa nan wajen. Kuna ganewa? Yanzu gashi nan nan wajen, sai ka sa su nan wajen. Yawa, kamar da kuke gani, gashi nan mu yanzu mun yi paste ɗin su, ga sunan wajen, kuna ga ko? Never enter passphrase on other, kuna gani ko? Yawa, sai mu zo mu yi confirming your wallet nan wajen. Kuna gani ko? Gashi nan yanzu, kuna gani, gashi nan sun nuna mana confirm, sai mu yi confirm nan ne. Gashi nan sun ce unlock wallet, ba mu amfani da finger, sai mu sa arrow close. Kun gani ko? Yawa, gashi nan yanzu kuna gani, gashi nan mun confirm na wallet ɗin, gashi nan sun nuna mana good, nan ma sun nuna good. Kun ga har na uku yanzu sun nuna good ko? To yanzu za mu je na huɗu kenan ne. Shi kuma wannan ne commit ne na lock up configuration, lock up kenan ne. Sai ka taba shi ma na wannan, ka je kai confirm ɗin shi. To shi wannan lock up ɗin ana nufin idan an ka sayar da Pi Network, an ka fara sayar da shi, kaga ba da za a ka sayar da Pi Network gaba ɗaya. To wanda za a aje maka shine a aje maka shi wata shekara, ko da ka sayar da wanga, to ka da san gaba ɗaya ka ƙara shi, to akwai wani can ne aje da ba ka hankalin ka kwance. To sai ka zo nan ne ka bar wanga 90%, sai ka mai da shi haka 50, saboda sai ya fi. Amma duk wanda kake so fa, to amma dai ka mai da shi 50% ya fi. Kuna gani, gashi na jawo ko? Da yana nan wajen, gashi kuna da yana 90%, hana kana iya jawo shi, kuna gani ko? To amma ba haka ba can ne har 100% kana iya kaiwa kenan. Sai mu da jawo shi, mu dawo da shi 50%. Gashi nan kuna gani ya dawo 50%. To shi kuma wannan ne gashi nan 3 year kake so ne, ko dai 1 year, ko kuma 6 months, ko kuma 2 weeks. To sai ka mai da shi 1 year saboda sai ya fi. Amma kuma dai da kake so ne kana iya bari ne, amma dai 1 year ka mai da shi haka, sai ka jawo nan ya dawo nan 1 year. Kuna gani, gashi nan mun dawo da shi 1 year. To kana yi sai ka yi confirm, ka yi commit, gashi nan ne ƙasa. Yawa, kana taɓa sai ka taɓa nan ne commit lock up, gashi nan ne, kuna gani ko? Yawa, gashi nan kuna gani, gashi nan sun ci mana lock up setting update successful, gashi nan success. Sai mu taɓa cancel kenan. Muna taɓa cancel, shi ma yanzu gashi nan mun yi tsara shi. To bari mu koma ga su ma da za su nuna confirm ɗin shi gaba ɗaya. Yawwa, yanzu gashi nan sun muna confirm kwara huɗu yanga, kuna gani ko? Gashi nan duk sun yi good, duk sai sun yi muka good ɗin su gaba ɗaya. To gashi nan na biyar da na shidda da na bakwai da na takwas, su ba yanzu ba, su ne KYC kenan.
To yanzu iyaka ka jira KYC, domin idan baka yi wannan ba kai ba KYC. To haka sai kai wannan sannan zaka jira KYC. To yanzu ka gani, submit your KYC application. To kana nan, kana nan, kana mining, kana mining, wata za ka anno maka ka je kai KYC, saboda su za su turo maka su KYC. Kuma abin da ake so, identity verification ake so, shine suke so zaka amfani da shi. Yawa, gashi nan na wait for KYC result. KYC, bayan ka yi KYC za a ce maka ka jira result. In KYC ka tayi za a nuna maka. Gashi nan dai da komi da komi. To dama wannan su ne gyare-gyaren da za ka yi wa'in kwara huɗu in. Yawa, shi kuma ga na ɗan KYC ne za ka jira shi ne. Yawa, to shi ne wa'in gyare-gyaren da za ka yi. Akwai da yaushe dai muna ce maka kakkamance da mining. Mining na da amfani domin shi ne abun da za ka samu. Kuma idan kai wanga gyaran, to shi sa abun ga yanka ci ya ƙara gudu, ya ƙara gudu ƙwarai da gaske. Yawa, sai kuma wajen verifying na abun ganga. To verifying na phone number, wasu suna shan wahala ƙwarai. Idan ka zo verifying na phone number, kana taɓa verifying in kawai. Yanzu mu ba an nuno mana good. To kana taɓa verifying in, za ga an nuno maka USA, ga gashi nan, kuma ga wani rubutu nan, sai ka taɓa na ƙasa. Kana taɓa, to na biyu sai ka taɓa USA in, sai ka taɓa shi kamar yadda shi Israel, sai ka je kai confirming da komi da komi. Yawa, to haka abin yake. Saboda haka za mu tsaya da bidiyon anan. Dan uwa, kada ka mance da liking da subscribing. Za mu tsaya bidiyon anan, sai mu ƙara da ku a bidiyo na gaba.